A gidan wannan TV namu, Al'ummar Mu TV, yau ga Kafi Ɗan Bici, ga kuma Ɗan Bici, ga Ɗan Bici, ga Kafi Ɗan Bici dambe, wanda yau dai ga su ga baki ɗaya da yaro da mai gida kenan, wato sun ziyarci wannan studio namu mai albarka, wato Al'ummar Mu TV, kamar yadda kuke kallo. A bari mu fara da mai gidan, Ɗan Bici. Da yawa mutane sun san Ɗan Bici, katsam sai kuma aka zo aka ce ga wai ga Kafi Ɗan Bici. Yaronka ne ya taso yake so zai zo ya haye wannan sunan naka. Ya Ɗan Bici zai ce wa masu saurare?
To, assalamu alaikum al'ummanmu duka Najeriya, muna kuwa fatan alkhairi. To, ya ce abu Ɗan Bici dan ya da bi ni taurin rai, ni taurin rai kawai ya bi ni. Na yarda da wannan, yana da taurin rai. Ni tun da yake dan baka san me yake ba mamaki?
A'a.
Ni wallahi abin da ke mamaki, tun da yake dan ban taɓa kallon an buge shi ba.
Baka taba ganin an bige shi ba?
Ban taɓa ganin an buge shi ba tun daga Abuja unguwarsu. Muka je Katsina, Maraba, ina ne, amma ni ban taɓa kallo an buge shi ba. Kuma ya kisosi ni a gabana sun fa irga, amma ban taɓa kallo an buge shi ba.
To sai dai kuma Ɗan Bici, ba mu sani ba ko kai ne baka nan lokacin da aka bige shi, amma dai za mu ji daga bakinsa kafin ka zo. Ɗan Bici, me ya baka sha'awa da shi wannan yaron har aka kai masa lakafi da Kafi Ɗan Bicin, ko kuma shi ya lakafa wa kansa Kafi Ɗan Bicin tukun?
Wallahi kawai abin da ya ban sha'awa na same sunan yaron shi, tun da ya taso yana zuwa gidan dambe a Abuja yana tallar ruwa, wani zubin da cincin. Shi kawai duk rayuwa ba wanda ya mai a cikin yan dambe in ba ni ba. To kawai yaron kuma ya katsam na gan ya shigo dambe, an fara ce mai aljanin Ɗan Bici. Kawai ni kuma na ce mai daga a sa mai Kafi Ɗan Bici. Wallahi kuma kaga yanzu sunan yana ta tarannu a duniya.
To wato kai ne ka riga ka ma sa maka Kafi Ɗan Bicin kenan.
A ya da bi ni taurin rai.
O yanzu kuma kai da bi kan ba?
A ya da bi ni taurin rai, na yadda da wannan. Ya bi ni dagiya da taurin rai.
To bari mu juya kansa. Masu kallo, waya sunan kama na farko tuku?
Shaibu.
Dago kanka Sha'abu sosai suna jin ka, ka daga murya. Ya sunan ka kace?
Shaibu.
To kai Sha'abu, ya aka yi ka tsinci ka waɗa dambe?
Kawai na ga dambe ya burge ni ne. Kuma ina ganin suna yi suna samun kuɗi, ya kawai lokaci ɗaya na yi. Sai na ga na samu 1,000, na ce kai, ya ƙara kira na, aka ƙara bani 1,000, na ce inna lillahi. To anjima ma sai na ƙara yi. Kawai shi kenan na shiga dambe.
To ya aka yi an sa ma suna Kafi Ɗan Bici? Kai ka da Kafi Ɗan Bicin?
Na bi shi dambe, na bi shi wanka.
Hawan wankan ma duka bi Ɗan Bicin? To Ɗan Bici ya yi magana ya ce tun da yake shi bai taɓa ganin an bige ka ba, amma mai bi ba mu sani ba lokacin da aka bige kan ne baya nan. A yanzu kai tun da ka fara wasan dambe, waye ya bige ka kuma wa ka bige?
Gaskiya ni wanda na bige suna da yawa. Kaga na yi kisa a daidai. Safa a ƙirga. A Maraba ma na yi tafi a ƙirga. A Katsina ma na yi tafi a ƙirga. A nan Kanon ma na yi tafi a ƙirga. A Minna ma da muka je na bige ɗan bos. To.
Mu kai wanda ya bige ka muke so ka gaya mana.
Mutum ɗaya ya bige ni illa ka tuna a Katsina lokacin da daɗewa, amma lokacin da muka yi dambe da shi na ce ƙarya ne ba za a zagaya ba.
Kalli can, mutane suna kallon ka.
Ba kisa. Shi ne aka dinga rigima nan ma ba a ba da kisa ba. Sai mutum ɗaya kuma farkon fara dambe na mai kisa biyu ido kenan wanda muka fara dambe da shi. Sai ya zo ya bige ni shi ma. Nan ma muna dai samun kuɗi, su Katuka suna mana liƙi, su Umar Daura duk gasu nan suna ta ba mu kuɗi in muka yi damben. Shi ne kawai daga nan dambe ya shigo raina nake yi.
To yanzu misali kai ka ce ba a taɓa bige ka ba, kuma ka bibbige. Eh, a ka ce kai an bibbige ka ko ba haka ba, amma mai gidanka shi akan idonsa ne dai ba a taɓa bige ka ba, ko ba haka ba? To yanzu misali wayan da kake tarowa ana ganin cewa kamar sun fi ƙarfin ka, su Shagon Jirgi, Ba Hago, su waye, wanda ana ganin sun fi ka ƙiba, sun fi ka nama. Ba sani ba ko mai gidan naka ne baya baka kiwo sosai, kana cin kana yin ƙarfin da zaka kamo su.
Ba kawai yanayin jikina ne a haka. Ba wai sun fi ƙarfi na ba ne ko sun fi wannan. In ya fi ƙarfi na ai ba zan tsaya muna damben da muke yi da shi ba. Ko kaga to in mutum ya fi ƙarfin ka, ta yaya za a yi ku tsaya kuma ku ƙi daina dambe da shi, kuma kuna yin dambe yau da gobe, yau da gobe kuna yin dambe kuma.
To yanzu a dambe wa kake so ka kamo?
Sunan wa kake so ka kamo haka wuce?
Ni gaskiya sunan da nake so na yi kawai ya fi ma na kowa ba adadi, kawai dai Allah nake roƙa.
Eh, ka bi na kowa.
Eh.
Eh?
Eh.
To yanzu dai gashi ai kai an ce jumping aka yi aka kai ka aka ce ka fi ɗan bici, kuma ana wasu suna ganin wa baka fi ɗan bicin ba.
Wannan nawa ɗan bici komai.
Eh, an ce wai har wanka ka ce ka fi shi wanka.
Na fi shi wanka, na fi shi da.
Ka fi shi dambe duka baki ɗaya.
Duka.
To wai wannan kiɗan da ake maka ka fi ɗan bici dambe, ka fi ɗan bici wanka, shi kake rawa da gaske kenan abin duk ka fi ɗan bicin kenan.
Duka na fi shi.
Ɗan bici ka ji ba. Ya fi ka.
Eh, to ya faɗa ya faɗi.
An naushi na fi shi.
Ya faɗi san ra'ayinsa. Ni ma kowa da ra'ayin shi. Kuma ka san me yake ƙara burge ni akan yaran? Kawai ni inda yake burge ni yaron da tun yana ƙarami har ya san ya taimaka wa iyayen shi. Ya san ya idan bai samu alheri. Ya zo ya ce ga wannan kaza a ajiye mai, wannan kuma kaza a cire a tura mamarsa. Ni kawai abin da yake ƙara burge ni da yaron kenan. Da yake taimakawa iyayen shi.
Yana da wannan ƙoƙari.
Yana da wannan ƙoƙarin. Yanzu ma fili ake so za a siya mai a nan ƙasar unguwarmu. Yana so iyayen shi in sha Allahu za su baro Abuja su dawo nan.
Su dawo Kano.
Eh, in Allah.
To ɗan bici, ya batun makaranta fa, duba da cewa yaro ne wanda a ce har yanzu bai wuce a ce yana cikin school ba, ya batun makaranta?
Zaman da kaga yayi a Kano, mu muka tsaya mu da ciyaman ɗan Liti muka mai magana, da kuma yan unguwarmu aka samu wanda suke a gida suke kasuwanci a gida aka sa shi makaranta. Yanzu yana zuwa makarantar dare. Kullum da an tashi dambe yana tafiya makarantar dare. Abin da ya sa ma ga ya zauna a Kano kenan. Wallahi.
Yana da buri iyayensa ma su dawo wato jihar Kano kenan.
Jihar Kano ba, yana da wannan burin ko da yaushe in Allah ya so ya yarda. Allah kuma zai cika mai burin shi in Allah ya so ya yarda.
To ɗan bici, an ga kai ma fa yanda kake ta ƙoƙari kake jarumta a wasan dambe a faɗin Najeriya. To kuma daga baya dai an ga ɗan bici ya ɗan kwanta. So ɗan bici, kwanciyar da kai ba mu sani ba cewa a ko jarumtar taka ka tattara ka ba kafi ɗan bicin, wanda tunda shi yanzu gashi yaron dai yanzu shi ake ji yana motsi yana kafi ɗan bici, kafi ɗan bici. To amma kai ma da kanka ka tabbatar cewa ya fin ko ba haka ba, amma ka ce da ya fi ka taurin rai.
Yawwa, ni taurin rai na yadda da ya fi taurin rai saboda dagiya ce da shi, ana duka amma ya ga yana nuna kai ƙarya ne fa. Kawai inda yake ƙara burge ni yaron kenan. Tun ranar da ya fara dambe gaba na ya fara dambe. Wallahi Allah abun yana ban mamaki akan yaron saboda duk abokanansa suka shigo cikin dambe ya fi su buɗe ido. Duk da su bakwai suka shigo dambe rana ɗaya, wasu amma sun koma kudu, wasu gurin maɗa. Amma kuma duk da haka ni na ga duk abokanan na idan suna dambe ma ya fi ƙarfin su, wanda kuma unguwar su ɗaya. Na yi ma na raba su dambe da shi tunda abokanan ne layi ɗaya kan su taso aka kuma abin ya ɗore musu da gaba. Amma shi ya nuna shi fa kawai ku ne gidan dambe zo ne, in ya zo kawai ya zo neman kuɗi.
Kawai ya zo neman
Eh, kawai sa na ƙyale ma kawai suka cika daban da dambe da yara.
To kai ka fi ɗan bici mu da kanka, wai wa kake jin tsoro yanzu a filin wasa?
Ni gaskiya in dai kai matashi ne sa'ana ne kai. To ba na tsoron ka, sai dai fa na zaburo ƙashin wuya na ya ɓalle.
Kawai.
Wallahi.
Sai dai ka zaburo ƙashin wuyan ka ya ɓalle.
Eh, to ko waye kai in dai matashi ne kai. In dai kana ji kai sa'ana ne. To wallahi ba na tsoron ka, in ban buge ka ba na buge abokinka. In ban buge abokinka ba kai na buge ka.
Akwai su Bahagon 'yan mage fa.
A ba su waye?
Su Bahagon 'yan mage.
Wannan ba ma dambe da shi.
Ya fi ƙarfinka?
Wannan ai ba sa'an dambe na ba ne. Ni ba wai ɓoyewa zan ba, in mutum ya fi ƙarfi na ya fi ƙarfi na. In mutum bai fi ƙarfi.
Sai dai ka jira lokaci gaba ka kama shi.
Eh mana.
To yanzu me burinka na ƙarshe?
Buri na na ƙarshe? To fata na duk wani masoyi na Allah ya bashi abin da yake nema kuma a ci gaba da yi mana addu'a. Na gode sosai.
Kuma makaranta ana zuwa ko? To masu kalmar sauraron mu, kun ji mu da kafi ɗan bici, kuma ga ɗan bicin. Shi dai ɗan bici ya ce an fi shi taurin rai amma bai yadda an fi shi damba ba. A kuma shi yaron ya ce ya fi ɗan bici har iya naushi. Kuma za dai mu je fili mu dinga ƙara zira ido kuma buɗe ku masu kallo ku za ku yi alƙalanci, ya fi ɗan bicin ko bai fi ɗan bicin ba, tunda shi da ɗan bici ya ce ya yarda an fi shi taurin rai. To kai ka yadda ka fi shi taurin ran mana.
Dukkan na fi shi damba, na fi shi wanka, na fi shi iya naushi.
Eh, ka fi shi iya naushi.
Kuma na fi shi gayu.
A gayu ma ka fi shi?
Eh? Komai yana jira.
To.
To masu kallon mu, kun ji ni da Kafi Ɗan Bici da shi kansa Ɗan Bicin a wannan lokaci. Wannan da yaro ne mai tasowa wanda Jamus wato suke ɗan jin daɗin a yanda yake ɗan motsi shi ma, kuma bai da kasala akan harkar wasa, kamar yadda wasu suke turo da kuɗaɗe suke cewa a babbashi, a babbashi. To alhamdulillahi, kun ga yadda ake ɗan babbashi saƙonni a baya wanda mutane suke turowa a bashi saboda ƙoƙarin da yake yi. Kuma ya kana ɗan jin daɗi da wannan abin da ake ɗan turo ma?
Gaskiya ina jin daɗi sosai. Na gode, Allah saka Eh, Allah biya buƙata.
Suna ƙara ma ƙarfi. To Ɗan Bici, a ƙarshe me zaka ce wa masoya na Jamus gabaki ɗaya?
To mu dai ba abin da za mu ce dai mu ce iyayen gidanmu 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi ƙoƙarin da yake akan 'yan dambe ko kudu ko arewa ko gurmaɗa. Tunda dukan mu 'yan uwan juna ne, dambe ba gaba ba ce, in muka fito za a gan mu guri ɗaya tare. Muna kowa fatan alkhairi, kowa da kowa.
To masu kalamar sauraron mu, ni ne naku dai Musu Bawa Kano YouTube a koda yaushe, kamar yadda muke tattauna da yaran yan damba da manya da kuma matasa da kuma yan matsi matsi ma masu tasowa, ga sanan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Kada ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da lesuka, muna sai da takalma. Wato duk inda kake buƙata, insha Allah rabbi a zaka ji cikakken bayani.